Ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La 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 ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, Allah, la ilaha
La ilaha illallah, Allah, la ilaha
illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, ya Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah. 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 Maulana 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 Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wata haka.
A daure, a daure, tana lankwashe.
No.
To, na matso to jikinsa saboda hoton ya fi ɗaukuwa in kuna haɗe.
No.
Jiya kai ma baka zauna Yana za a tashi.
Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بإجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم أوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتي ألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، إن هذا لشيء عجيب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad ja'at rusulana Ibrahima bil bushra. Haƙiƙa ma'aikanmu, ma'ana jakadunmu, sun zo wa Annabi Ibrahim bil bushra, da bishara. Sun zo masa da bishara da samun Annabi Ishaq da kuma samun Annabi Yaquba ba da bayan shi Annabi Ishaq. Qalu salama, su mala'ikun suka ce ai ma'ana nusallimu alaikum salama. Qala salamun, ma'ana salamun alaikum. Fama labisa an ja'a bi ijlin haniz. Annabi Ibrahim bai yi wani jinkiri ba, sai ya zo da wani ɗan maraƙi wanda yake gasasshen ɗan maraƙi a matsayin kamar gara ga su wa'annan baƙin. Falamma ra'a aydiyahum, yayin da ya ga hannayensu, la tasulu ilaihi nakirahum. Yayin da ya kawo musu wannan ɗan maraƙi gasasshe, Annabi Ibrahim alaihi salam, to da ya kawo musu, a yayin da ya ga hannayensu ba ta iya kaiwa zuwa ga shi ɗan maraƙin, ma'ana ba sa ci, nakirahum, ma'ana sai shayinsu. Wa aujasa minhum khifatan, sai ya ɓoye wani tsoro a ransa daga gare su, saboda ya kawo musu abinci a matsayin gara tun da baƙi ne suka zo masa.
To amma kuma sai ya ga wato abincin nan, kamar yadda ya faɗa a cikin wata sura ke cewa ala ta'kuluna. To yayin da ya ga haka, shi Annabi Ibrahim, ƙalu, sai suka ce da shi la tahab, kada ka ji shayi, kada ka ji tsoro. Inna ursilna ila qaumi Lut, haƙiƙa mu an aike mu ne gurin mutanen Annabi Lutu, linhulikahum, domin mu halakar da su. Shine nan malamai suke cewa Annabi Ibrahim yana daga cikin ulul azami. To yaya kuma za a ci gashi har ya ji tsoron wasu, gashi annabin Allah mursali? To shine malamai suke cewa irin wannan tsoron wato tsoro ne na Allah suke ji, tsoron lamarin Allah yake da zai iya bayyana a tare da su. Saboda ai ya wato ya koru a cikin haƙƙin annabi, in dai annabin Allah ne, a ce ji tsoron wani abu ba Allah ba. Saboda su annabawa, saboda kusancinsu da Ubangiji, wato da irin saninsu da Allah, to sun fi kowa tsoron Allah. Shi yasa zaka ji a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ana atqakum lillahi, haƙiƙa ni na fi ku kowa tsoron Allah. Yawa, shi yasa da ke faɗa, duk wanda kaga ya miƙa kafarsa yana yadda ya ga dama ko ya dogara da wani abu, to alamar bai san Allah ba ne. Shi Allah tun da ya ce ku ji shayina, ku ji tsoro na, to Allah abun tsoro ne. Yawa, qalu la tahab, suka ce kada ka ji shayi, inna ursilna ila qaumi Lutin, haƙiƙa mu an aike mu ne gurin mutanen Annabi Lutu, wa mar'atuhu qa'imatun, ga matar Annabi Ibrahim kuma ita ce Saratu, qa'imatun, tana tsaye ta ne musu hidima. Al'ada in baƙi sun zo zaka ga ita macen gida tana kaiwa da kawowa, tana yin hidima. To da ta ji an yi zancen bishara, an yi mata bishara da samun ɗa, to fa dhahikat, sai ta yi dariya. Ko da yake fa dhahikat ɗin, malamai sun ce dariyar da ta yi wato tana bishara, tana jin tana murna ne saboda an yi bishara za a je a halakar da mutanen su dum, su ne mutanen Annabi Lutu, saboda ta san irin yadda suka kauce wa lamarin Allah. Fa basharna bi Ishaqa, sai muka yi mata bishara da Annabi Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqu din kuma to Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ne mata bishara da samun Annabi Yaqubu, shi kuma dan Ishaqu din. Saboda kamar yadda ka sani, ita Saratu ita ce mata Annabi Ibrahim kafin ita Hajaru. Kaga ta wato lokacin da Annabi Ibrahim ya shigo cikin ƙasar Masar, wannan jabbarin sarkin nan da ya ba ta hajiyar ita Hajara, kaga ita kuma Saratu sai ta ba da ita ga Annabi Ibrahim. To cikin ikon Allah sai Hajara din kuma sai ta haihu da Annabi Ibrahim, shine ta haifa Annabi Isma'il. Ita kuma wato Saratu din lokacin Allah bai ba ta ɗa ba. To kaga shine da umarnin Allah shi Annabi Ibrahim sai ya ɗauki ita Hajara da Annabi Isma'il sai kai sunan inda haramun Maka yake a yanzu. Lokacin ba kowa wajen, yana jeji. Yawa, to kuma malamai sun ce yana daga cikin ma abin da ya sa ya kai ta saboda irin kishin da ita wato Saratu ta nuna, ganin wata ta zo daga baya, ita ta haihu, ita kuma ga ta kuma Allah bai kawo lamarinsa ba. Shi yasa ma kaga ai bisharar ita aka yi wa, saboda ta fi shauƙantuwa akan ta ga ta samu ɗa ita Saratu. Sai Allah ya ce fa basharnaha, kamar ita aka yi wa bisharar, bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Qalat, sai Saratu ta ce, ita mata Annabi Ibrahim, ya wailata, wato kalma ce ta ban mamaki, abin mamaki, kai ce a'a a aludu wa ana ajuzun, yanzu na haihu alhalin ni ina tsohuwa, li tus'un wa tis'una sanatan, ta ce ina da shekara 100 ba ɗaya a ce in haihu, wa hadha ba ali sheha, sannan kuma wannan mijina ne shi ma kuma gashi halin kasancewar shi ma tsoho ne, Annabi Ibrahim, lahu mi'atun aw 20 sanatan, shi kuma Annabi Ibrahim yana da shekara a lokacin ko shekara 120. Ka ku ai da sai take mamaki, inna hadha la shay'un ajib, tace kai Wannan abu ne wanda yake mai ban mamaki, akwai mamaki a cikin wannan. An yi wula da waladun laharamaini, a ce tsofaffi ƙwaya biyu dukkaninsu sun kai munzalin tsufa, a ce kuma su haihu. Qalu ata'jabina.
قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد.
Qalu ata'jabina min amrillah, suka ce kina mamaki ne daga lamarin Ubangiji, ma'ana ikon Ubangiji. Allah mai iko ne da tsufan naku ya zo da ɗa tsakaninku. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Rahamar Allah, tausasawar Ubangiji da albarkarsa ta tabbata gare ku ya ku ahalin gidan Annabi Ibrahim. Innahu hamidun, hakika shi Allah abin yabawa ne, abin godewa aikinsa ne, majidun kuma Ubangiji mai karamci ne. Na'am.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط، إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Falamma zahaba an Ibrahim ar-rau, yayin da razani ya tafi ga Annabi Ibrahim, ya fahimci cewa wayannan fa da suka zo mala'iku ne na Allah. Waja'atul bushra, kuma bishara ta zo masa da samun ɗa, to kuma yujaduluna, to sai kuma Annabi Ibrahim ya haɗi, ma'ana yana muhawara da mu fi ƙaumu Luɗin, a cikin sha'anin mutanen Annabi Luɗu, saboda su mala'ikun sun gaya masa ne za su je ƙasar Sudum, can ƙasar annabi inda Annabi Luɗu yake, domin su je su halakar da su. Inna Ibrahim la halimun, haƙiƙa Annabi Ibrahim mutum ne wanda yake mai sannu sannu, mai sannu sannu a cikin lamari, baya garaje a cikin al'amari, shine kasirul anati. Wannan ku yana daga cikin halin annabawa, cikin lamari ba sa yin garaje, komai ana bin sa sannu sannu tare da wato tadabburi a cikin al'amurka. Shine za ga ana siffata shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa mutawasilal ahzani, wato madaukakin himmomi. Yawa a cikin komai wato ana yin sa bisa ga tsari, kuma wato a cikin himma. Yawa awahun mai yawan, wato awahun munibu, mai yawan wato mai da lamarinsa ne zuwa ga Allah. Yawa to shine Annabi Ibrahim sai ya haɗi yana muhawara da su wa'annan jakadu, yake ce musu yanzu kuma yana muhawarar da su ne dan a jinkirta wa su mutanen Annabi Luɗa azaba, ko cewa za a samu wasu daga cikinsu ya zama sun yi imani sun tuba zuwa ga Allah. To shine kaga yadda malaman tafsiri suke cewa Annabi Ibrahim sai ya ce da su mala'ikun nan, a tulikuna qaryatan fiya salasa mi'atin mumin, yanzu kwa iya halakar da alƙarya idan alƙaryan nan akwai kimanin mumini 300? Suka ce la, a'a. Ya ce to idan ya zama kuma a cikin alƙarya akwai kimanin mutum 200 fa? Suka ce ba za su halakar da al'umman nan ba. Ya ce musu to idan a cikin alƙarya kuma akwai kimanin mutum 40 fa? Suka ce a'a. Sai ya ce to idan alƙarya akwai kimanin mutum 14 fa, wanda yake mumine 14? Suka ce nan ma ba za su halakar da su ba. Sai ya ce to idan a cikin alƙaryar akwai mutum ɗaya fa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce to inna fiha Luɗan, ai a cikinta akwai Annabi Luɗu, akwai annabin Allah Annabi Luɗu. Dan haka mala'ikun nan suka ce na ana a'lamu biman fiha, ai mun fi ka sanin wanda suke cikin ta, mu ma mun san wanda, mun san akwai annabin Allah a ciki. Na'am, mu je ya Ibrahim.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Qalu, suka ce, ya Ibrahimu, ya Annabi Ibrahim, a arda an haza, ka kawar da kanka ga wannan muhawara. Innahu qad jaa amru rabbika, haƙiƙa lamarin Ubangijinka ya zo na halakar da su. Wa innahum atihim azabun ghairu mardudin, haƙiƙa su azaba mai zuwan musu ce, kuma azaban nan ba a bar juyarwa ba ce, kuma lamarin Ubangiji ya zo. Yawwa, shi sa ita kamar yadda kaga ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, ina zaton hadisin sai da Ummu Salama ce, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil arabi min sharrin qad Taraba. Yake cewa ya Rasulullah, ana haluku wa fina salihuna? Yace idza kasara al khabas. Shugaba yake cewa kaico da Larabawa da wani sharri da ya fuskanto su. Sai da Ummu Salama take cewa, ko sai da Zainab take cewa, ya Rasulullah, yanzu ma halaka kuma a halin akwai mutanen kirki a cikinmu? Sai shugaba ya ce iza kasura al-khabasu, idan wato barna ta yawa ta game ko ina, to in lamarin Ubangiji ya zo sai tafi da kowa da kowa. Yawa, shi in barna ta yawa in ta zo sai ta gami da kowa, in an ji lahira kuma a tantance. To amma ita wannan al'ummar, saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ba zai halakar da wannan al'ummar gabaki ɗaya ba. Wannan albarkan manzon Allah ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha ajarakum min salasin, Ubangiji ya tsare ku ku wannan al'ummar daga abubuwa guda uku. Yawwa, shine kaga yake cewa Allah ya du'uwa alaikum nabiyukum fatahaliku jami'an. Ubangiji ya tsare wannan al'ummar, annabinmu sallallahu alaihi wasallam ba zai yi addu'a addu'a tafi da wannan al'ummar ba, kamar yadda aka yi a sauran al'ummatai, mutanen Annabi Nuhu an musu haka, mutanen Hudu, mutanen Annabi Salihu. To ita wannan al'umma ta samu wannan alfarmar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a yi mata wannan ba. Yawwa, walamma ja'at rusulana.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Na'am.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walamma ja'at rusulana lutan si abihim, yayin da aymu su ne mala'iku suka zo wa Annabi Lutu, si abihim, ai wato sai ya samu damuwa da sababinsu. Wa baqa bihim zara'a, ƙirjinsa ya zamo ya ƙuntata, saboda kamar da su malaman suka ce Jibrilu ne da Mika'ilu da Israfilu suka zo. Wasu suka ce ma a mala'ikun wajen mutum 10 ne, kuma wata irin jarraba sai suka zo a cikin kyawawan mutane, matasa samari kyawawa a cikin siffar da suka zo kenan. Wa qala hadha yawmun asib, Annabi Lut ya ce kai, wato wannan yini ne wanda yake mai tsanani da gaske, saboda ya san yadda mutanensa suke. Yawa, suna da wata al'ada ta zakkewa mazaje, saboda haka al'ada su damun idan sun ga bako ya zo to kama shi suke yi, idan sun kama shi to haka za su bi layi a kansa, kowa sai ya je masa. Idan kuma bako bai zo musu ba to sai su dinga hayewa junansu, abin da suke yi kenan. To shine Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Saboda haka wayannan baki mala'ikun Allah da suka zo gidan annabi, da suka zo gidan Annabi Ludu, wato su an ce matarsa ita je wadda ita kuma bata yi imani ba, ita ta lallaba ta je ta gaya wa mutanensa cewa fa an fayi wasu baki a gidan, a nan gida.
Don haka sai suka zo masa yuhra'una ilai, suna gaggawa kamar ana tankaɗa su, haka suka taho. Allah ya ce wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'ati, daman tun kafin zuwan nasu sun kasance suna aiwata, suna aikata munanan ayyuka, shine itiyanur rijali fil adbari, shine zuwa wa mazaje. Qala, annabi Lut ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati, wa'annan ƴaƴana ne mata, ga ƴaƴana mata, ku aure su mana, hunna atharu lakum, su ne suka fi tsarki gare ku. Wasu malaman sun ce wato a lokacin a shari'arsa ba a hana kafiri wanda ba musulmi ya auri muminai. Wasu kuma suka ce a'a, ya ce banati saboda wato shi annabin Allah wato kamar uba ne a cikin al'ummarsa. Yawwa, don haka ga ‘ya'ya nan ku aure su, hunna hatsar haula lakum, su ne suka fi tsarkaka gare ku, fattaqulla, ku dishayin Ubangiji, wala tukhzuni, kada ku kunya tani fi daifi, a cikin baƙina. Alaysa minkum rajulun rashidun, a samu wani mutum mai shiryatarwa mana a cikin ku wanda zai dinga umarni da kyakkyawan aiki, yana hani ga wannan mummunan aikin. Qalu.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن رشيد.
Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Sai su mutanen Annabi Lutu suka ce, ai haƙiƙa ka sani mu ba mu da wata buƙata a cikin 'ya'yanka mata, wa innaka lata'lamu ma nuridu, kuma haƙiƙa kai ka san abin da muke nufi, min itiyanin rijali, wajen zewa mazaje. Ƙala, Annabi Lutu ya ce, law anna li bikum quwwatan, ina ma ina da wani iko a kanku, aw awi ila rukunin shadidin, ko ina da wani ginshiki da zan jingina da shi wanda yake mai tsanani, wanda zan ije wannan sharrin naku, kamar ko wasu dangi ko wasu jama'a da zan zamo na karkata na jingina zuwa gare su, wato da na yi damƙa a kanku. Kaga a nan wajen, saboda shi Annabi Ludu ba ɗan hijira yiyo daga ƙasar Iraki ya zo ƙasar Sadum. Shi yasa ya ce kaga ina ma zan samu wasu jama'a wanda zan zamo na jingina ga su, ko wata ƙabila ko wani dangi. Saboda kamar yadda aka sani, da Annabi Ludu da Annabi Ibrahim suna ƙasar Iraki ne, a nan Babila. Kaga suka yi hijira, shi Annabi Ibrahim sai ya zo nan ƙasar Falasɗin, sai ya zo na a Falasɗin. Shi kuma Annabi Ludu sai ya zo nan ƙasar Urdun, ina zaton ita ce Jordan ko wajen Jordan, sai ya zo sai ya zauna a nan, wato yankin ƙasar Sudum, wanda an ce garin yana da birane ƙwaya biyar, sai ya zo ya zauna a nan. Don haka shi zuwa yi, shi sa ya ce awi ila rukunin shadidin. Kuma kaga a nan wajen, wato ya shi sa shi Alƙur'ani tadabburinsa ake yi. Yawwa, abinda Allah yake so a dinga tadabburi, ana izina, ana gane lamarin Allah, ana daɗa jin tsoron Allah, ana daɗa komawa zuwa ga Allah. Kaga nan wajen Annabi Ludu ya yi tamannin, ya yi burin ina ma yana da ƙarfi ko akwai wasu jama'a da zai je ya jingina tare da su domin ya ije wannan sharri na mutanensa. Ya yi burin haka. To ta nan za ka ga shi musulunci da'iman abin da yake nema ƙarfafa juna, abin da addini yake nema kenan. Kaga annabin Allah ne, amma ya yi burin ya samu wasu jama'a ko wasu ƙabila da zai masu ƙarfi wanda zai jingina da su domin ya iji sharrin mutanensa. Don haka shi addini da'iman yana nema ƙarfafa juna ike nema. In ba ƙarfafa juna to babu lamarin addini. Wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd.
Haka Allah ya faɗa, wanda suka kafirce wa Allah, shashin su fajir ƙarfafa shashi yake. Illa taf'aluhu, kuma mu'mine in ba ku yi haka ba, ya zama shashi bai ƙarfafi shashi ba, shashi bai jibinci shafi ba, bai jibinci shashi, sai ya ce takun fitnatun fil ardi, to za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun, ga kuma barna mai girma. Shi sa dole sai musulmi sai an ƙarfafi juna. Shi sa can wani wajen Allah yake ce mana wa ta'awanu alal birri wat taqwa, sai an yi taimakekeniya akan abubuwa na aikin alheri. Yawwa, sai an hada ƙarfi da ƙarfi. Wannan shine musulunci, shine addini. Amma in ka ware kanka, wancan yayi can, musamman a cikin musulmi a ce wancan yana bugun wancan, wancan yana zagin wancan, wannan yana saba wancan, to an samu matsala. Duk abin da yake kawo matsala a yanzu, rashin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Amma in musulmi suka haɗe junansu, to da nan ake samun ƙarfafa. Shi yasa kaga a cikin hadisi sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar jiki ne ya haɗu da wani ciwo, to duk jiki sai ya ɗauka. To haka ake son mumine su zama, haka ake son musulmi su zama. Yawwa, na'am, to mu je. Qalu ya Lutu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Qalu ya Lutu, suka ce ya Lutu, inna rusul rabbika. Sau lokacin Annabi Ludu da ya ga baƙi sun zo, waɗannan bayan Allah da suka zo, mala'ikun nan, ga kuma abin da mutanensa, don sun zo gidan ma Annabi Ludu ɗin suna gaggawa, suna so su yi abin da suke so su yi. To sai suka ce inna rusul rabbika, mu fa jakadu ne na Ubangijinka, lan yasulu ilaika, ba za su iya cimma da wani mummunan aiki ba. Sai suka ce fasir bi ahlika qid'in min al-layli, yanzu abin da za a yi, ka fita da ahalinka a wani yanki na dare, a yankin dare, wala yaltafit minkum ahadun, kada ɗaya daga cikin ku ya waiwayo domin ya ga abin da zai sauka gare su, illam ra'atuka, sai dai ko matarka, ita wannan za ta jiyo, innahu musibuha ma asabahum, domin abin da zai same su shi ma zai same ta. Idan ka ce illam ra'atuka da rufa'a kenan, ko kuma a'a illam ra'ataka, sai ya zamo an yi istisna'insa daga ahalu din ne, ma'ana fasri bi ahalika illam ra'ataka, ka fita da ahalinka a cikin yankin dare sai dai ko matarka, ita kada ka fita da ita. Yawwa, innahu musibaha ma asabahum, domin haƙiƙa lamarin da sha'anin abin da zai same su shi ma zai same ta. Kaga ita ba aikin take yi ba, amma saboda tana goya musu baya, tana tare da su, ita ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya riskar da ita a cikin azabar da ta zo. Yawwa, shi yasa in ana laifi, abin da ya kamata ka yi, ka hana. Idan ba za ka iya hana ba ta kowace hanya, to bar wajen. Yawwa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In ka ga wani abu munkari, ka hana da ƙarfinka. In ba za ka iya ba, to hana da bakinka. In ma ba za ka iya ba nan ya kuma dole kana zaune, to a ga ƙin abin a cikin zuciyarka, a ga ɓata abin. Amma kar a zo ana ɓata wa Allah, ana saba wa shari'a, kai baka hana ba kuma ka zauna, musamman ma kana jin daɗi, kana nuna kana goyon baya, to in fushin Allah ya zo, kai ma haɗa zai yi da kai. Yawa, ka nuna ba ka so, ka nuna kyarar abin. Yanzu irin abin da yake faruwa, duk abin da zai faru na zalunci, to baka da kuwa, ban mu da ƙarfi, to a ga sukan abin a baki, a gani a fuskar ka ba ka so, a ga kyakyara abin. Abin da ake so kenan, duk abin da ya saba wa Allah, ya saba wa koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, so ake ga kyaru wannan abin. Yawa, domin duk abin da ya saba wa Qur'ani, wallahi ƙarya ne, a ƙarya ne. In dai duk abin, duk wani tsari da ya saba wa Qur'ani ya saba koyarwar manzon Allah, wallahi kai ka sani, ni na sani, wancan ya kowa sani, ƙarya ne. Sai dai abu kawai, wallahi ƙarya ne. Yawwa, Alƙur'ani shine gaskiya. Na'am. Inna maw'idakum subhu, ai haƙiƙa ma'alƙarwatarsu lokacin da aka yi musu alƙawari azaba za ta zo shine da asubahi. Shine Annabi Lut ya ce uridu ajala min zalika, ani ina so abin ya zama gaggawa fiye da haka, azabar ta zo musu da gaggawa. Sai ya ce, Allah ya ce alaysa subhu bi qaribin, ya Ludu, yanzu asuba ba kusa bace? Ai kusa ce. Kaga mu al'umman nan, kaga yadda zaka san wato irin kadari da jalala da Allah ya wa manzon Allah. Shi da mun shugaba dukkanin wato manya-manyan ɗabi'u, tadodin annabawa ga baki ɗaya sai aka tattare wa manzon Allah. Kaga nan Annabi Lutu sai ya ce yana son wato kuri da ajila min zalika, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Amma in ka duba a cikin hadisin Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, kaga wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta wannan ayar sai a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim, inda yake cewa rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Sai kuma ya karanta wannan ayar a cikin haƙƙin Annabi Isa, rabbi yake cewa rabbi in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa sama, a ruwayar sai aka ce fa baka, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye, ya ce ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Sai Allah ya ce wa Jibrilu, ya Jibrilu, izhab ila nabi sallallahu alaihi wasallama, ka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qul lahu ma za yubkika, ka ce wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama menene sanya ka zubar da hawaye. Allah ne fa yake tambaya. Ya tura Jibril ya ce a ga shugaba me yasa yake zubar da hawaye, wa huwa alamu, duk da Allah ya sani. Shugaba ya ce ummati, ummati. Sai Allah ya turo Jibril ya ce wa qullahu inna sanurdika wala nasu'uka, ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ji Allah za mu yadda da kai, ma'ana yadda kake so haka za a yi, wala nasu'uka. Allah ya ce mu ma ba za mu ɓata maka ba, in ji Allah ba za mu ɓata ma ba ya Rasulullahi. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi sa ce ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan haka Musulmi ya rawaita. Yawa, to shi sa kaga wato ita wannan al'umar ta gata ce. Yawa, mun samu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, falamma jaa amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Na'am.
منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Falamma jaa amruna, yayin da lamarinmu ya zo na halakar da su mutanen Sodom, Allah ya ce ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman alƙaryatun nasu ya koma ya zama shine ƙasa. Haka Jibril ya sa fukafikinsa ya rarake ƙasan ƙasar, ya rarake, ya rarake, ya sama da su. An ce sai da wato halittun Allah bayan Allah da suke almala'ul ala sama suka dinga jiyo ƙarar wato irin zakaru da karnuka da suke cikin wannan garin. Haka Jibril ya ɗaga ƙasan nan sai ya jure ta, ya kife ta. Wa amtarna alaiha hijaratun min sijila, kuma muka yi musu ruwa na wasu duwatsu wanda suke an kwaɓa su da wutar jahannama, muka yi musu ruwa da wannan duwatsun, in ji Allah. Wasu malaman suka ce a'a, bayan an ɗaga ƙasar an kife ta, to sai aka bi su kuma aka dinga musu wato ruwa da wannan duwatsun na jahannama. Wasu kuma suka ce a'a, wa'yanda ba sa ganin, saboda lokacin da azabar ta zo wasu ba sa garin, an ce akwai wani ma ya taho nan haramin Maka, to su na wajen gari su ne aka bi su, a Ubangiji ya sako musu da wannan duwatsun na wuta, gabaki ɗinsu Allah ya halaka su. Yawwa.
Mandudin, wato duwatsu wanda suke masu bibiyar juna, musawwamatan, kuma a bar yi wa alama, kowane dutse an rubuta sunan wanda za a jefa da wannan dutsen, saboda mummunan aikinsu, ga zuwa wa maza da suke yi, ga kuma babban sun kafircewa Allah. Kaga laifi kan laifi kenan. Shi yasa a shari'a, ko wance wani hadisi na ina tan hadisin Abu Dawud ne, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wajadtumuhu ya amala amala qaumi ludin, yake cewa faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kuka samu yana yin aiki irin na mutanen Annabi Ludu, shugaba ya ce to da me yin da wanda ake yi wa duk a kashe su. Ai mummunan aiki ne, duk a kashe su. Shi yasa kaga daga cikin mummunan wajen Imam Malik da wasu malaman, duk wanda yake wannan aikin, yadda ka san shi ma jefe shi za a yi kamar musani mai zina, jefe shi za a yi. A gurin wasu malaman kuwa, ina zaton kamar su Abu Hanifa ne, wato da wasu, su za a je a samu katon tsauni a hau da mutum, sai an je can sama sai a tankaɗo mutum ya gangaro ya mutu. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Shine ya ce musawwamatan, a bayyiwa alama a inda rabbika, a gurin Ubangijinka. Kowane dutse an rubuta sunan wanda za a jefa. Yawwa, wa ma hiya ko? Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Ai su wayannan duwatsun, tafsiri na farko kenan, ko ku a'a, garinsu, garin su wayannan mutanen Annabi Ludu da aka halakar, bata zamo nesa ga su azzaliman nan ba. Su mutanen Makka sun san garin, in za su je wato yankin ƙasar Sham yana nan, suna wucewa ta wajen, suna nan sun san abin da ya faru. Ko ku a'a, su duwatsun, wato duwatsun da aka jefe su ba su zamo nesa ga su azzalamai ba. Ma'ana duk wanda zai yi aiki irin wa'annan, to wannan azaba tana nan tana tare da shi. Yawwa, alhamdulillah. Na ganin a nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Alhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya kawo mu wato a wannan shekara ta 1447 hijiriya, lokacin da muka hattama wannan majalisi da muke yi a cikin wannan azumi. Shi wannan majalisi na tafsiri sai kuma Allah ya kai mu wata shekara, amma ba wai mun rufe makaranta ba. In Allah ya kai mu kamar bayan sallah da sati kamar 2, za mu koma karatukan da muka saba yi Asabar da Lahadi, wanda muke yi da safe na karatun Sahihul Bukhari da kuma fassarar diwani da Fatahur Rabbani, wanda muke yin sa Asabar da Lahadi. Wannan za a sanar da ko ta group ne ta WhatsApp lokacin da za a koma. To kuma alhamdulillah, da farko dai mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan rana. Mun gode wa Allah bayan salati da gaisuwa ga shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara annabi wasila. Duk abin da ya kai ya kawo wato cikin alfarmar shugaba ne, kamar yadda muka yi bayani yanzu, irin alfarma da wannan al'umma ta samu ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan hakika albarka annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna miƙa godiyanmu daban, wato muna miƙa godiya ga wato wanda ya assasa mana dukkanin majalisan nan namu, shine babanmu, shehinmu, Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Muna addu'a gare shi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada rahama gare shi. Ban manta ba, fiye da shekara 20, wato lokacin da ya shehu ya sai mu wannan tafsirin da nake amfani da shi, kusan shekara 30 kenan ko 30 ba kaɗan ya sai mu. Lokacin ban san zan yi wannan abu ba, ya bani ya ce gashi, ka je gurin Malam Zubairu, ka je ku dinga karatu da shi. Malamin namu bayan Zubairu shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka. Duk sauran malaman da muka amfana da su, ko da alif muka amfana, to Allah ya saka kowa da alheri. Allah kuma ina gode wa ƴan uwa wanda kullum suka yi musharaka da mu a cikin gudanar da wannan lamarin. Ala ra'asihim Wato ɗan watarin shi ke ƙara mun himma. Yawwa, wallahi sai na ji ko da kowa bai fito karatun nan ba, inda za mu zauna ni da shi zan yi karatun cikin nishaɗi. A ce ni da shi ne mu bi kawai, wallahi zan yi karatun nan cikin nishaɗi. To amma wannan albarka ce. Sai dai Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ja mana da rayuwarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma babban yayanmu Shehu Malam Mahadi, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai babanmu, wato Baba Tamasini, wanda shi kaɗai ya rage mana a cikin ƙannen shehi a yanzu, muna tare da shi a nan wadan. Yawwa, muna tare da shi, muna addu'a baba Allah ya ƙara lafiya. Gashi babanmu ne, amma yadda yake yi mana har kunya muke ji. In mun zo ko wani abin ne, mu tunda babanmu ne, ƙanin shehi ne, in mun zo wani abin mun gabatar da shi, sai ga ya ce a'a, sai ga ya tura mu gaba. Duk abin da zai a zaman nan musamman ne, in ya zo sai ya ce in shige gaba, in ta jin nauyi, in ta jin nauyi. To amma sai ya ce ai babu komai. To muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, baba Allah ya ƙara ma lafiya, da sauran wanda suka taimaka mana, ga sunan muna tare, Malam Muhibbi, su Malam Abba Karami, su Malam Washauki, su Malam Mansur, da shi mai mana tafinta na bebaye, Malam Awwalu, Allah ya saka musu da alheri, da kuma shi kanina wanda yake ja mun baki, Malam Habibu, duk muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Sai kuma wato duk da duk yan zawiya, su Malam Bello, su Man Sani Dan Musa, duk muna musu addu'a Allah ya saka kowa da wanda duk dare kullum muna tare da su a nan wada. Ga kuma Malam Baba direban shehi, to duk muna addu'a gare su, Allah ya saka musu da alheri. Ga kuma dan uwanmu Malam Ibrahim mai ashafa, shi yayi tafiya, muna addu'a Allah ya daman da shi lafiya, wanda duk da su muka buɗe majalisin nan, da sauran ƴan uwa, Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna addu'a, akwai kafafen sadarwa da suke ta watsa wannan karatun. Sau da yawa ma na zubin ni sai na buɗe na ga abin a waya, za a ce mun ai kaza ne, sai na bibiya. Wata kafar ma ban san ma wanda ya ɗora ba har ila yau. Kaga a ciki akwai Fasaha Rediyo, akwai Nasara ce nan wajen, ni ban san ma kaga suna sawa ba. Akwai Nasara Rediyo, akwai a Nasara ko haka ne fa, akwai Garanti, yanzu ga NTA su ma muna tare da su, akwai ARTV da kuma wanda su yanzu yanzu ko. To duk muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Ga kuma Malam Aminu Baka Noma na Freedom, duk da an san shi, shi ma kusan duk lamarinmu da muke a nan wajen tare muke yi da shi. Duk lamarinmu da muke a nan yana watsa mana shi cikin inda ma ba mu sani ba yana watsa mana. To Baka Noma, Allah ya saka da alheri. Da kuma ga suna ma Malam Abdullahi na Fasaha ne ko Nasara Rediyo. To muna addu'a Allah ya saka ma da alheri. Da waɗanda suka ɗauki nauyin abin sun yi ne don zatin Allah. Da yawansu wasu daga baya na sani sun nemi kawai ba sai an faɗi sunansu ba, sun yi don zatin Allah ne. To muna zuwa muna addu'a da mu da su duk Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma wanda suke ta watsa abin ta kafafen sadarwa irin su Facebook ko da sauran su TikTok ne da wane ne da duk YouTube, duk suna ta sawa, da 'yan Harazimiya Gombe, mun ne musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Su Zakiru Nura, akwai mutanen Kaduna ma kuma su Faisal da su ma muna tare da su a nan, su ma kullun cikin watsa karatukan nan suke kullun. To muna addu'a Allah mai da su gida lafiya. Akwai wa Shauki TV ma su ma haka, da sauran dai 'yan uwa muna musu addu'a, muna addu'a kuma Malam Abba shi ma gobe za a yi sauka a nan ta Ashafa a gurinsa, yana daga cikin malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanayin lokaci ba tsawaita za mu ba, akwai mai za mu shiga wazifa, akwai mai sunan shehi zai dan tofa mana dan minti 1 ko 2, akwai baban Baba Tamasini za mu ji kalmarsa ɗaya ko biyu, sai Malam Baba ya mana addu'a, ma sani cika mana da addu'a. Dan minti 1 ko 2.
Minti 1 ko 2. Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Kuma abubuwa da muka sha na darasi a wannan tafsiri na wannan wata, Allah ya sa mu zama masu amfani da shi. Allah ya sa masu aikatawa. Shi kuma jagoran namu shehi, Allah ya jaddada masa rahama. Alkhairin da ya kafa mana gashi ana ta amfanuwa, Allah ya ƙara masa karama. Halifa, Allah ya masa jagora. Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyarmu. Wanda suka taimaka mana wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya ƙara wa wannan zawiya ta mu albarka. Yau Allah ya ƙara masa kusaci. Allah ya buɗe kirazanmu. Allah ya sa duk inda kaman halifa ya karatun nan, Allah ya sa duk cikin mu kowa ya zama abin kwaikwayo. A samu ana irin wannan karatu da ake fitar da gwalagwalan abubuwa. A samu karatu na haske, dan ba yawan ilimin ba, haske shine. Shi kuma haske ba a samun sa sai an zauna da na Allah. To Allah ya mana baiwa, mun zauna da shehi, kuma mun zauna da shi, Allah ya, alhamdulillah, mun amfani da shi. Ubangiji Allah ya kara masa karama. Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, kai ma ka ɗan ce wani abu.
Assalamu alaikum. Ni ina miƙa godiya ta ga dukkan jama'a gaba ɗaya da suka zo wannan guri. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Dan kuwa muna da albarka gaba ɗaya mu dukanmu. Allah ya daɗa. Kuma Halifa, Allah ya daɗa buɗe basira. Da dukkan 'yan uwana, Allah ya daɗa buɗe basirarsu. Sai da suka gabata, Allah gafarta musu. Da dukkan 'yan uwana da suka gabata, Allah gafarta musu. Allah ka ba mu kuma jinkiri mai amfani. Allah ya shiri zuri'armu. Allah ya shirya dukkan jama'a gaba ɗaya duka. Na gode, na gode. Allah ya maimaita.
Alhamdulillah, wato muna gode wa Allah. Do Allah ina so ‘yan uwa gaba ɗaya kowa ce alhamdulillah. A kuma cewa alhamdulillah. A kuma cewa alhamdulillah. Wannan alhamdulillah ina da hujjarta ta shehu ce. Zan faɗi abin da ba wanda ya sani a nan sai Malam Sa'adu. Ina riƙe da shehu da Malam Sa'adu, muna riƙe da shehu a matattakalan nan, har sai na tuno da hadisi nan da ina mala'ika ya shugaba yana taka mala'ika, ina godi, ina faɗa, ina cewa amin. To abin da shehu yake cewa sai ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah. Ya kuma cewa alhamdulillahi, na gode wa Allah. Ya kuma cewa alhamdulillahi, na gode wa Allah. Yace kawu, lafazinsa za mu faɗa, laƙani ne ai. Yace kawu ya fitar da ni kunya. I kuma cewa kawu ya fitar, ina magana ina na'ama sai na'am na'am. Muna kuma zuwa waccan hawa ta ƙarshe, waccan ɗaya matattakalar, sai ya ce wannan ban so fa, amma da zan faɗa ta hadisi ne da ni'ima fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yace kuma Allah ya saka muku da alkhairi. To Allah ya saka mana da alkhairin, wala Allah na fassara ta a ƙofa biyu. Abu ɗaya sila ta sa sai a faɗa. Wato ina godiya, na fi kowa alfahari da karatun nan bayan Maulamu Shehu Ali Harazimi. Ni na fi kowa alfahari da shi. Dalili, Shehu baya yin abu da kansa sai sila. Duk abin da ka gani shehu ne ayin shehu, to shi baya yi. Sai dai Allah yi masa. Sai dai Allah yi masa. Ni kuma alhamdulillah sai Allah ya azurta ni da naci akan zuriyar shehu suke karatu. Nace halifa, kana karatu waje kaza waje kaza, abin da nake so da Allah ka je ka ringa karatu wajen Man Zubairu. Har halifa, to halifa yana jin nauyina. Ƴaƴan shehu gaba ɗaya suna jin nauyina. Kamar yadda shehu ya sha faɗa wannan kalma, ya ce ina jin kunyar baba. To shi halifa yana zaton ma ko shehu ba zai yadda ba, saboda akwai gurare da yawa da ya ce zai karatu sai shi ya ce a ya bar shi. To har dai na fi sati ne masa wannan, na sai to halifa abin da za a yi zan ringa akan halifanci na karatu, akan makamin shehu yake. Gidan nan ina da abu biyu, alhamdulillah. Gidan nan an kafa shi da Shehu Tijjani. Gidan nan an kafa shi da wato Ɗibul Fa'ihi, Salatul Fa'ihi da Ɗibul Fa'ihi da Jawahirul Ma'ani, shine karatun gidan nan. Da Maulamu Shehu Ali Harazim ya zo ya hau kan wannan ya ɗora sai ya ƙara. Da halifa izo ya hau kan wannan, shi ma da ya ɗora sai ya ƙara. Ana yin karatun hadisi nan gidan, an san hadisi, an sallama hadisi, amma karatunsa ba a yi, sai aikin hadisin. To sai kuwa sai ga halifa ya ɗora mana da karatun hadisi. Sai halifa ya kuma buɗa mana karatun ɗariƙa, wannan ana yi. Sai halifa ya sake buɗa mana da lamarin Alƙur'ani. Wannan muna alfahari, Allah ya saka halifa da alkhairi, Allah ya biya kowa bukatunsa. Sannan ina gode wa 'ya'yan shehu Maulamu Shehu Alfati, Allah ya ƙara masa yadda.
Zuwan da ya koma ga Allah, ya je gidan Shehu Atiku, ina goga kuncinsa a garin gidan Shehu Atiku, ina cewa da zuriyar Shehu, ku yi min shaida a gaban Shehu Atiku, a lahira ku ce ban ya da ku ba. To mu ƴaƴan Shehu su suka ringa mana shaida a gaban Shehu. Allah ya saka musu da alhairi. A lara asihim Sayyidi Baba Nasiru ya ce da Shehu na amfana da rayuwar baba. Wannan abin na rubuta shi na godiyar Allah. Baba Tahami, Shehu ya gayan wani abu a gaya mu ana an ina Baba Tahami ya ce Shehu idan ka ce da baba idena kaza har abada ba zai saki yi ba. To suna da yawa, mun tsaya a nan saboda lokaci. Fatiha salatul fati.
Idan yayi addu'a sai di arabi.
Allah ya ƙara saka shi da alkhairi. Khalifa da sauran 'yan uwansa mazansu da matansu, Allah ya ƙara dafa musu. Allah ya tabbata waliyan wa nasiran gare su. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayen marayunsu da matattunsu. Dangogin bala'i Allah ya ije mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
اللهم صل على سيدنا الفاتح ما أغلق ولا خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.